Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Daga Bakin Mazauna Karkara, shirin da ke zuwa muku daga nan Dala 360, tashar albarka. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin, inda a yau muka ziyarci garin Tanagar da ke ƙaramar hukumar Warawa, inda muka je muka iske su da matsaloli daban-daban kamar yadda za ku ji daga bakin su. Amma kafin mu shiga cikin gundarin shirin, ku dakace mu. To, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, inda a yau za ku ji matsalolin da ke faruwa a wannan ƙauye daga bakin mai unguwar wannan ƙauye, inda yake bayyana mana cewa ba su da makarantun islamiyya, ga kuma matsalar hanya, ga kuma matsalar ruwan sha da suke fama da shi a cikin wannan gari, kamar yadda za ku ji daga bakin su, duba da yanayin wannan gari mai ɗumbin tarihi, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ya sunan malamin?
Salamu alaikum, ni ne Nasiru Abbas Tanagar, mai unguwar Gabar.
To
Wakilin mai unguwar Gabar.
To Malam Nasiru, menene tarihin wannan gari naku?
Da farko dai garin namu dai tun iyaye da kakanni tsohon gari ne, ko a jihar Kano an san shi. Inda ka shiga filin ofishin wannan na tarihi, insha Allah za ka samu wannan tarihin Tanagar, wanda yake a kakanninmu suna gaya mana kafin ma da za a sami filin Kano an sami Tanagar, ita ce gaba da ita. To yanzu dai matsalar da ke faruwa da mu a yanzu shine, na farko dai muna da matsalar hanya wacce ta taso daga Gana zuwa garin Gwangwan, su fama kan har yanzu Allah ya Na biyu, muna buƙatar ruwa na sha. Na uku, buƙatar mu kuma muna ɗan zuwa a shigar da mu a mayar mana da shi islamiyya, a gina mana islamiyya a ciki, a fitar mana kansu na unguwa, za ya ishe mu dinga amfani da shi. To har yanzu dai abin ya gagara.
To me matsalar masallacin?
Matsalar masallaci, lokacin nan shi ne tsohon masallaci da aka zo aka samu ci gaba, aka ce a shi wannan, aka ce a fidda shi a kai shi bakin hanya titi da yake ko da baki sun zo ba fa za su tambayi ba, sun juma'a ga hina a waje za su sallar juma'a suka zo matafiya. To shi ne muka ce to aka yarda, aka yarjejeniya za a zo a yi mana, a mai da shi tsohon, a rushe shi, a gina islamiyya wanda yaran ma su taso su samu ilimi, kan ba su tarbiyya ta wacce ta kamata, a kuma gina mana kamsu salawatu a baki wanda za mu dinga amfani da unguwa. To har yanzu abin da ya gashi.
To kun sanar da mahukunta wannan matsalar?
Wannan ba wanda bai sani ba, don shi kansa ɗan majalisar tarayyar mu tsohuwar ne tafi ya san da wannan matsalar.
To wani mataki ya ɗauka?
Matakin da ya ɗauka dai an yi, to ka san da ke mu ba lallai mu gan shi ba ma, sai dai wakilan mu. To wakilan mu muka ga musu sai sun je, to mu kuma mu gani a karɓa.
To yanzu menene kukan?
Yanzu kukan mu dai muna buƙata dai a taimaka mana, a wuce mana gaba, a zo a yi mana, a zuwa gina mana islamiyyar nan, a fitar mana kan sarauta a cikin tsohon masallaci. Ma fili muna da shi, kai ka gan shi ga ne kai ba ke ba yauwa. Titin mu kuma da ya taso daga Rijiyar Gwangwan zuwa Jogana, muna buƙatar a taimake mu, gwamnatin tarayya da jiha taimaka su ta mana wannan hanya, sannan kuma a ba mu ruwan sha. In Allah ya yarda, ita rayuwa da abin nan da aka ce da addini da ilimi da ruwan sha da hanya, to Allah da abin da ake buƙata gun ɗan adam za a same shi.
To kaɗan kenan daga bakin mazauna karkara kenan, inda suke mika kokensu zuwa ga gwamnati ta dubi Allah, ta dubi Annabi, ta kawo musu ɗauki akan wannan matsala da suke ciki. Ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. A madadin ɗaukacin ma'aikatan wannan gida, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.